Danna subscribe ko ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. A ranar Laraba ga watan Mayu 2018 ne Hauwa Maina ta rasu a asibitin Kano bayan doguwar rashin lafiya. Ta kwanta asibitin ƙasa da ke Abuja kafin daga baya aka mayar da ita asibitin Nasarawa da ke Kano, inda ta rasu. An dai haife ta ne a ranar 21 ga watan Yuni na shekara 1970. Da safiyar Alhamis ne kuma aka yi jana'izarta a mahaifarta jihar Kaduna, inda kuma a nan ne ta zauna gabanin rasuwarta. Tauraruwar fina-finan Hausan ta rasu tana da shekara 50 cicif a duniya.
Abinci in an ce za a bashi baya zaɓe.
Ta taɓa yin aure kuma tana da 'ya'ya guda biyu, Maryam Bukar Baby da kuma Abdurrahman Bukar. Wani makusancinta, Abdullahi Abbas, ya shaida wa manema labarai a yayin da aka tambaye shi, ya ce ta shafe kimanin wata 3 tana jinya kafin rasuwarta. Kawo yanzu babu cikakkun bayanai kan irin rashin lafiyar da ta yi, sai dai makusantanta sun ce tana yawan fama da ciwon ƙirji, amma likitoci sun ce ba gyamban ciki ba ne, ulcer.
Soyi ba wanda za ya sa shi cikin shauƙi har ya dinga jin kamar
Duk da yake an haife ta a Kaduna, amma 'yar asalin ƙaramar hukumar Biu ce da ke Maiduguri, kuma 'yar ƙabilar Babur ce. Tana alfahari da kasancewa ta 'yar Babur, duk kuwa da gorin da wasu ke yi mata na cewa ita ba Bahaushiya ba ce. Ta yi karatun zamani har izuwa matakin jami'a, inda ta samu shaidar babbar difloma ta ƙasa, wato HND. Kuma gabanin rasuwarta ta koma karatun digiri a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ɓangaren jagoranci da ba da shawara. Hauwa Maina na daga cikin matan fina-finan Hausa da suka jima ana damawa da su a Kannywood. Ta fito a cikin fina-finai da na tarihi da kuma na zamani. Wasu daga cikin fitattun fina-finanta sun haɗa da tarihin Sarauniya Amina ta Zazzau da kuma Bayajidda, inda ta fito a matsayin Sarauniya Daurama, da Baban Mulika, inda ta taka muhimmiyar rawa. Haka kuma ta yi fina-finan Turanci da na Kannywood da kuma na Nollywood na kudancin Najeriya. Daga cikin fina-finanta na Turanci akwai Waves da kuma Midnight Sun da kuma Dry da There Is a Way na Jammaje. Haka kuma ta yi fina-finai da yaren Bar, wanda ta ce ta hassasa shi ne saboda kishin yarenta da kuma ƙoƙarin wanzar da yaren ga 'yan baya. A wata hira da ta yi da BBC Hausa da ba a kai ga wallafawa ba, Hauwa Maina ta ce ba kowane irin fim take amincewa ta fito ba. Ta ce tana fitowa ne kawai a fim ɗin da ta gamsu cewa labarinsa ya yi ma'ana kuma zai ilmantar. Tana daga cikin mata da suke gudanar da shirya fina-finan Hausa da ɗaukar nauyi da ba da umarni. Baya ga fina-finan Hausa, Hauwa Maina tana kuma gabatar da shirye-shirye na gidan talabijin.
Shi yasa nake shauƙi, dole ne na yau takun faɗi.
A lokacin rayuwarta ta dukufa wajen koyar da mata sana'o'i, musamman girke-girke. Alhinin rashinta a Kannywood, wani makusancinta Abdullahi Abbas ya bayyana rashinta a matsayin wani babban rashi da zai yi wuyar cikewa saboda halayyarta na ƙwarai da ƙwarewarta da kuma iliminta. Abdullahi Abbas ya ce Hauwa Maina mai alkawari ce da amana da haƙuri da kiyaye lokaci da kuma jan girmanta.
Jarumar fina-finan Hausa, ko kuma mu ce jaruman fina-finan Hausa na Kannywood, suna ci gaba da nuna alhinin rashin jaruma marigayya Hauwa Maina. A saƙonnin da suka wallafa shafukansu na sada zumunta na Instagram, jaruman sun yi addu'ar Allah ya gafarta wa marigayiyar. Hauwa Maina ta kasance ɗaya daga cikin matan da suka fi daɗewa suna fitowa a fina-finan Hausa. A cikin saƙonnin nasu, wasunsu sun saka alamar kuka domin nuna jimami game da rashin jarumar ta Kannywood.
Jina nake tamkar zaki. Ah.